Akwai matsalar da tafi ta girma. Kusan matsalar da tafi ta girma shine mutum kawai ya aminta da wannan duniyan. To shikenan kai sai kaga kawai sai ka ganshi a gidan sharholiya, sai ka ganshi a gidan morewa, sai ka ganshi a can, sai ka ganshi a nan. Saboda menene? Ai yana nan zai tuba. Wani kuma sai ya shiga daki sai ya keɓe kawai ya ta saba ma Allah ba wanda ya gani, ko kuma ya tafi wani gari babu wanda ya san shi ya ta zunubi. To matsalan shine ba fa da baka da garanti. Ko me kake a kowane irin yanayi zaka mutu. Ku kalli tarihin mutuwa, babu wani duk wani zarf na zaman da makan an mutu a wannan zarf da zaman da makan din. Kowane irin yanayi wani ya mutu, wani sai farin ciki ya kama shi, ana cikin farin ciki ana annashuwa. Baka ga wata mata ba ana auren yarta ne fa, ana tsakiyar buki an ji an gayyato mai kalangu, ana cashewa ana morewa, ta zo tana ta yi ma mai kalangu liƙi ana rawa. Gashi na har bidiyo ake yi, ana tsakiyar rawan nan ana gwangwajewa, mala'ikan mutuwa ya zo ya zara ranta. In ta san za ta mutu za a yi kalangu ranan? To shine fa rashin garantin da baka da shi. Abin da ya kamata kenan ya zama kullun ka dawoma kawai cikin tsoron Allah. Da ka ce zaka tafi waje kaza, to ka tambaye kanka zaka iya mutuwa a wajen. In ka mutu a wajen akwai matsala. Kallon ƙwallo aka je ana match, gagarumin match, kawai wani dattijo ya mutu a cikin gidan kallon ƙwallon. Wallahi ya mutu. Mai gidan kallon ƙwallon yake ban labari baki da baki, saboda shi ya ce ba zai tuba ba, yana samun kuɗi. Wata rana kuma sai ya tuba, sai nake tambayin shi, sai yake ban labari, ya ce wani dattijo ne ya mutu a gidan kallon ƙwallon shi. Dattijo ana match, malam match ya kai ma, kun san match ɗin ma kala kala ne, to irin mai zafin nan, ha kawai mutum ya mutu. Sai na kusa da shi ya duba ya duba ya tabbatar da cewa fa ya mutu. Sai aka je aka gaya wa mai gidan kallon ƙwallo, kai an fasa ma matsala, menene? Ce wallahi wani ya mutu. A kai bacci yake. Suka zo suka duba suka duba suka tabbatar fa ya mutu. Yanzu ya za a yi? Sai ce to dan Allah da annabi ku rufa mun asiri, saboda idan aka gano ya mutu watsewa za a yi gidan kallon ƙwallon nan kuma ba zan samu kuɗi ba. Yanzu ya za a yi? Sai aka nemo wasu yaran gidan kallon ƙwallon, wasu suka zauna a daman shi, wasu suka zauna a hagun shi, ana ta ihu an ci match, shi kuma mala'ika ya zara ran shi. Sai fa da aka gama, aka je aka nemo 'ya'yan shi aka ba su labari babansu ya mutu a gidan kallon ƙwallo. Yanzu wani bakin ciki za su, bakin cikin mutuwar babansu ko kuma irin mutuwar da ya yi. Kaga ai gonan shine ake cewa takaici na goma da goma kenan. Yanzu dan Allah wannan dattijo in ya san ya je kallon wannan match zai mutu zai je? Abin ba daɗin ji. Wani kuma sai ya mutu yana sallah, sai ga mutum ya faɗi ya yi sujada, sai mala'ikan mutuwa sai ya zo ya zara ran shi. To amma bari ku ji me ke faruwa a tsakanin waɗannan mutanen guda biyu. Duk abin da ka rayu da shi, to wallahi da shi zaka mutu.